Wakilci Allah ya ba ma kowane mai arziki ya kula da wannan dukiya, sai ya ba shi waɗansu damammaki guda uku. Abu na farko, ya nemi lahira da wannan abin da aka ba shi wakilci. Wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Allah ya ce ga riƙon dukiya na baka, Allah ce ka nemi lahira da ita. Na biyu sai ce mishi wala tansa nasibaka min ad-dunya, kuma duk abin da na halatta ma a duniya kai da dukiya. Na uku sai ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata wa bayin Allah kuma da dukiyar. Allah ya ce ka nemi lahira da ita, ka ci ka sha duk abin da na halatta maka, Allah ya ce ka yi amfani da shi. Na uku Allah ya ce kuma ka taimaka ma bayin Allah yadda kake so ka yi walwala, Allah ce su ma ka samar musu da walwala. Shikenan sai aka rufe karatun agun. Wadda Allah ya bashi dukiya in ya yi amfani da wannan daman zai gani, in ma bai yi ba zai gani. Abu na biyu shine duk wadda Allah ya bashi dukiya, duk abin da ya yi da dukiyar makansa ya yi wa. Ita dai dukiya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata ɗayan biyu ne. Abin da ka ci ka cinye shine rabonka a duniya. Iya abin da ka mallaka a duniya a dukiyarka, Annabi ya ce ko dai abin da ka ci ka sha ko kuma sutura da kasa. Duk girman yawan waɗannan kamfanonin, yadda ka ga kwastoma zai zo ya yi sayayya ya tafi, kai ma Alhaji haka za ka tafi ka bar wannan kamfani. Ba abin da za ka ɗauka a kamfani. Duk yawan tirelolinka, wallahi yadda ka ga direba da ka sauke shi ya tafi ya bar su a gun, haka da ka tafi ka bar su a gun. Idan gidajen haya kake da su, yadda ka ga ɗan haya zai fita ya bar gidan ya tafi kenan, wallahi kai ma haka za ka bar gidan, ko ki na gidan ba za ka riƙe ba. Haka za ka tafi ka bar su abu. Yadda ka ga kamfaninka naka za ka tafi ka bar shi, yadda ka ga gidan manka haka za ka tafi ka bar shi. Ba abin da za ka ɗauka a gidan man wallahi. Saboda haka suna dai naka ne, amma yadda ka ga jama'a suke wuce shi haka za ka zo ka wuce shi. To sai aka baka dama ka yi sauri ka amfana. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Allah ce duk abin da kuka taimaka na alkhairi a cikin abin da na baku, Allah ce to shine naku. Annabi ya ce yaqulu Ibnu adam mali mali. Dan adam na ta cewa kuɗi na kuɗi na, dukiyata dukiyata. Annabi ya ce wa hallaka ya bana adam min malika illa ma akalta fa afnait aw labista fa ablait. Annabi ya ce dan adam kana jin a dukiyarka kana da wani rabo naka a ciki banda abin da ka ci ka cinye da tufan da ka sa ka kashe ta. Annabi ya ce kana jin kana da wani abu naka a ciki? Abu na biyu a dukiyarka sai kuma abin da ka yi sadaka da shi ya tafi lahira, shi ma ka tsira da shi. Amma banda waɗannan ababa biyu, abin da ka ci ka sha, abin da ka yi sadaka, duk abin da ka gani mallakanka ne, in ya kai tiriliyan 100 to za ka tafi ka bar shi. Abu na uku muka ce shi ne duk abin da ka ciyar a dukiyarka, Allah ya lamunci cewa zai mayar maka da kayanka. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Ya bani adam anfiq unfiq alaik. Allah ya ce ya kai dan adam taimaka in taimake ka, ciyar in ciyar da kai. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Allahumma a'ati munfiqan khalafa, Allahumma a'ati mumsikan talafa. Abu na huɗu, duk abin da ka kashe, duk abin da ka kashe a dukiyarka, in dai don taimakon addini ko bayin Allah ne, Annabi ya ce zan rantse da Allah ba zai rage dukiyarka ba. Don Allah akwai wani abu na shakka da ya saura? Annabi ya ce thalathun uqsimu alaihinna, akwai waɗansu abubuwa uku Annabi ya ce zan rantse muku da Allah har tashin duniya ba za ku ga saɓanin haka ba. Ma na ƙasa malu abdin min sadaka, wai taimako, Annabi ya ce ba fa ya ƙarar da dukiyar ba, Annabi ya ce ba ya rage dukiyar. Abu na biyar shine sadaka da taimako da kake yi, daɗa tsabtace ka da gyara ka yake. Idan mutum ya yi sadaka Ya cire zakkan dukiyarsa ko ya ba da sadaka, kamar wanka ya yi, ya tsabtace dotti da ƙazanta na zunubai da suke jikinsa. Saboda haka yawaita sadakoki da ayyukan alkhairi kan tsabtace mutum ya zama fes. Shine kuzmin amwalihim sadaka tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. To darasinmu na yau su kuma shawarwari ne. Allah ya ba da labarin waɗanda aka musu magana akan dukiya da amfanin dukiya ba su yi ba, sai ran da rai zai fita sai mutum ya nemi alfarma abin Allah a ƙara mishi lokaci duk ƙanƙantansa ya yi amfani da damar. Allah sai ce babu. Abu na farko, duk mai dukiya, duk wani mai dukiya mai arziki, idan kana so ka samu natsuwa da aikin alkhairi, ka kalli masu arzikin da masu dukiyan da suka kwanta dama, ka ɗauki wannan a matsayin asamin a rayuwarka. Masu kuɗin garinku shekara 20, 30, 10 baya, Alhaji wane ya rasu, Alhaji wane ya rasu, ka samu lokaci na musamman ka yi nazari akan dukiyar wane, abin da ya bari, kai abin da ka sani na harkokinsa. Ka dubi yanzu ya 'ya'yansa suke rayuwa, matan da ya mutu ya basu yaya suke rayuwa, dukiyar yaya take yanzu kuma a wani a ina yake kwance. Wannan na daga cikin wa'azi da Allah ya mana a Ƙur'ani ta ko ta ina, wa'azi da wadda suka gabace. Duk wannan idan local government secretariat ka je, in ka shiga ofishin chairman za ka ga hotuna na tsoffin ciyamomi an liƙa tun daga na ɗaya, na biyu. Akwai ciyaman ɗin da lokacin da ya yi ciyaman, wannan ciyaman ɗin ma ba a haife shi ba. Wata rana, wata rana ranka ya daɗe, za a zo a bayan hotonka sai an samu hotuna 50 na ciyamomi kuma duka sun wuce. Iya ribarka shine kana shiga wannan ofis ɗin ka yi ƙoƙari ka yi abin da duk waɗannan guda 50 ɗin nan ba su yi ba na alkhairi, shine ka cinye. Amma in ba daƙala ce da raba mu kasa ba za ka yi na wani a cikinsu ba. Kuma ya tafi, ya tafi. Idan gwamna ne ya shigo ofis ɗin, ga sunan gwamnonin, gawa ne, gawa ne, gawa ne, gawa ne. Wani gwamnan daga cikin waɗannan gwamnonin yanzu ƙashinsa ya yi fari a kabari. Sai ka ɗauki izina. Kai ma za a manna hoton wani gwamna a bayanka ko ba da a manna ba? Da a manna. Ka ɗauki izina masu kuɗin, wani harkan jiragen sama yake, yanzu ƙashinsa ya yi fari a kabari. Wani harkan transport kaza yake yi, wani shine mai kamfanoni kaza. Ka bi ɗaya bayan ɗaya, wannan zai taimake ka. Amma wannan shawara ce.